Bari mu koma kila kan tambaya kamin mu fara samun kira ga masu kallo. Wani ya ce ina da aure kuma ina da aiki, wato shina da aure kuma yana da aikin gwamnati. To sai ni mafarkin maciji fari yana biyata da gudu. Bai ci mini ba sai kawai na tashi sama har na wuce gidaje. Shi kuma yana ƙasa. Kawai sai na farka. Don Allah a taimaka mini a fassara mini wannan mafarkin.
To shi wannan mafalkin nashi yana nuna cewa yana fuskantar wani maƙiyi amma kuma mai rauni wanda ba zai iya mishi komi ba, bai da wadda zai yi da shi amma dai ba shi son shi.
To.
Kuma tashin da ya ga yayi sama tsira ne. Su malaman fassarar mafalki sun ce ga ƙa'idodin da ake bi wajen fassarar mafalki akwai al'ada.
Mm. To.
Akwai al'ada ta gari. Shi yasa wanda ba cikin Najeriya ba idan ya tambaya mafalki sai an lura da al'adar garin da yake can.
Mm.
Domin mafalki na canzawa daga yanayi zuwa yanayi.
Mm.
Amma shi mafalkin shi ya nuna yana fuskantar wani maƙiyi ne amma maƙiyin na rauni gare bai iyawa da shi, bai iya yi mai komi.
To. Mm.
Shi kuma in ka ga baƙin maciji kuma babba mai girma, to yana nuna wani maƙiyi ne ko mai ƙarhi.
Mm. Asha.
Maƙiyin nan mai ƙarhi ne domin asali dalilin da ya sa su malaman fassarar mafalki suka ce farin maciji maƙiyi ne wanda adda rauni.
Mm.
Wannan dahin da maciji yake ɗauke da shi yana nuna cewa dukiya ce wajen malaman fassarar mafalki.
Mm. Mm.
To don haka farin maciji ko ga al'ada in ya ciji mutum bai mishi wata illa.
Gaskiya na.
Ga al'ada mu nan gare mu.
Wataran bai ma cizo sai a ce aka tahi da rana na.
To wannan al'ada tana tasiri ƙwarai.
Awo. To.
Shi yasa su malaman fassarar mafalki sun ka ce lalle idan an ga farin maciji maƙiyi ne amma wanda bai da abin da yake iya yi da mutum.
To masha Allah. Shi kuma wanga mallam ya ce ni ɗan kasuwa ne kuma ina da aure har mata biyu kuma ina aikin gwamnati. Na ganni a kan tsololuwar benen wurin aikinmu tare da wani shugabana muna tsololuwa bene ta wurin aiki. Sai kawai ya ga ya farka.
To in yana jiran wani ƙarin wani muƙami zai samu.
To.
Ko bai ma jira zai samu ƙarin muƙami. Don wajen malaman fassarar mafalki akwai abin da suka ce kullu su'udun.
A Mallam da Allah ya hankuri ya ce kuma shi wanda ni gani ɗin tare da ni a mafarkin ɗan sarauta ne.
To wannan zaman shi na ɗan sarauta bai shahi mafalki shi wanga mafalkin nashi ne bai tashi daga gare shi ba har yanzu yana nan.
Eh. To. Mm, okay.
Amma ƙarin bayani yana da kyau.
Mm.
Amma wannan mafalki yana nuna cewa lalle shi wannan mutum zai samu ɗaukakar ƙarin muƙami tun da ma'aikaci ne.
Eh. Awo.
Zai samu ɗaukaka ta ƙarin muƙami domin akwai ƙa'idar da malaman fassarar mafalki suka cewa kullu su'udun rafa'atun.
Mm.
Duk abin da ka ga ka taka wani abu ka hau, samun ɗaukaka ne, ƙarin daraja ne.
To. Mm.
Sai dai sabka nan ne suke da bambancin maganganu. Sai suka ce dole sai a koma ga wanda ya sauka.
To.
Wanda ya sauka in ya ga ya hau wani abu da sama sai ya ga ya shiɗo, ya tattako ya shiɗo, sai a tambaye shi wace damuwa yake ciki.
Mm.
Idan yana da damuwa sosai sai a ce to damuwar ce za ta jayewa.
Mm.
In ko babu damuwa to yana da wani muƙami ƙarshen ta kilan a rage mai girma in ma'aikacin kaki ne to shi ne.
Awo. Awo. To masha Allah mallam. To wanga ya ce shi kuma assalamu alaikum mallam. Ina da aure mata biyu. Na yi mafarkin ina zaune da mahaifina. Kuma mahaifin nawa ba shi da rai, ya rasu kenan ya kanu. Sai ya ce da ni ɗauki kuɗi ga sunan. Sai na ga ɗaurin kuɗi na kama ɗauka ina sa cikin aljihuna har na cika su. Sai na farka.
Shi mamaci wajen malaman fassarar mafalki wanda duk ya rasu sun ce galibi bai cika yawan magana ba.
Mm.
Amma dai kuma in ya yi magana za a lura da ita domin sun kawo tsarin abu uku waɗanda sun ka ce maganganunsu suna da ƙarfi.
To. Mm.
Sun ka ce wal mayyitu wal hatifu wal mala'ika aqwaluhum in wafaqat mubaraka.
Mm.
Wato da mamaci da hatifi Kawai irin wancan na Qurayshawa da ya ga mutum bai san shi ba dai, ya ji ya ce an kashe wani, an kashe wani, kuma abin ya faru.
Awo. Awo.
To shi na sai suka ce wal mayyitu wal hatifu wal mala'ika aqwaluhum in wafaqal mubaraka.
Awo. Mm.
Wato da mamaci da hatifi, ka ji sauti baka ga mai magana ba, da kuma mala'iki, ka ga mutum cikin sifa mai kyau, zuciyarka ta nuna ma mala'iki ne ko kuma shi ya ce ma mala'iki ne.
Mm. Mm.
To duk abin da sun ka faɗa ma in wafaqat, wai da sharaɗi su malaman fassara mafarki suka ce in bai saba ma shari'a ba.
Mm.
To abin nan haka yake zai faru.
To.
Don haka shi wanga mutum zai samu kuɗi kawai mahaifin shi an kara mai shi ne don a gwada mai a isa mai da saƙo wasu kuɗaɗe zai samu masu yawa.
To. Duk ya cika aljihun ne.
Sai same su don takardu wajen malaman fassara mafarki ƙarfi gare su.
To. Mm.
Sulalla ɗaya abba aso don magana da Ubangiji ya cikin Kur'ani game da waɗanda ba su zakka ce za a caccanje kuɗi a maishe su sulalla a yi mutum azaba da su.
Eh. Awo, lalle gaskiya na.
Sai su malaman fassara mafarki suka ce sulalla matsala ce amma sautin su mai kyau ne.
Eh. To.
In ka ɗan ji sauti kawai ka ji an zube kuɗi sautin su to tahowa alheri ne, bushara ce, amma in ka gane su su kuma shi ko damuwa ce.
Awo, cacacas. Mm, zube. Masha. To masha Allah mallam, muna godiya. Injiniya, in ka shirya sai ka aza mana lambar waya domin masu kallon mu su kawo tambaya ko kuma su ba da amsoshin tambayoyin da malam ya gabatar gare su domin cin waɗannan kyaututtukan. Injiniya, muna sauraren ka, in ka shirya sai ka aza mana lambar waya domin masu buguwa su bugo su yi tambaya. Masu buguwa kuma in kun shirya, waɗanda ya zan suna da lambobin mu, to mun riga mun buɗe layin mu domin ku bugo ku yi tambaya ko kuma ku to ga mun so mu samu. Salamu alaikum. To ya ɗauke. To mallam, kamin kila mu fara samun kira. Ka to mun an soma. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Ma'aruf, barka da kwana, barka da ƙoƙari, kuma ina gaida malam.
To masha Allah, maman Fati, an tashi lahiya.
Allah shi biya ku, Allah shi biya ku, muna godiya ƙwarai wallahi, Allah ya ci gaba.
Ma to masha Allah. To masha Allah. To ko za ki ba mu amsa tambayoyin da muka yi?
Allah ya tabbatar da alheri.
Tambayoyin ko za ki ba mu amsa?
To ko da kun ka fara tambayoyi gaskiya ban nan.
To gaskiya na don malam cikin maganganun da yana ma an kai da wasu tambayoyi. Amma dai muna tambaya wadda ta wancan sati ta ce babu nawa ne Musulmi ya kulla dangane da fassarar mafalki wanda za a ci tuni a tafa gashi.
Haka na. Eh?
Babu nawa Musulmi, Imamu Muslimu ya kulla dangane da fassarar mafalki a musulunci a cikin littafi ne na Musulmi.
Eh.
In ka ke ba da wani ansa ga tuni a tafanan daga Alhaji Almustapha Bello Sahabi a Sarkin Alhazai.
To ina ganin bakwai na.
To Hajiya, ba haka nan ba.
Kai ba. Wallahi ko da gaggawa ce. To
To in baki ansa wannan ba, duk da yake ba tare da mulki ba da sai ke ba da amsoshin waɗanda da mallam ya tambaya.
na.
To sai zaki ce yanzu kin buɗa.
Eh, waɗanda ya tambaya.
Eh, ya ce wani gari ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarkin, da ya yi mafarkin cewa zai yi hijira. Sai ya aza wani gari na ashe ma ba shi na ba. To wannan garin da ya aza shi aka son ki ba da amsa, shi ma za ki samu kiran ɗin lemon baki.
Ya faɗi ya ce ni tunanina da ni tashi daga mafalkin na ɗauki gari kaza ne, ashe ba shi ne ba, Madina ce.
Eh. Awo. Awo. Awo, ashe Madina ce. To wannan garin aka son ki faɗi.
To Makka na.
Kira eh. A ba Makka na ba hajiya.
Ba cikin ta yau nan
Bani na.
To a cikin Makka na yawan mafarki.
mafalkin ba.
Eh?
Shi na cikin garin Makka yawan nan mafarkin ai.
O yayi wannan mahalki.
Awo.
Faɗa mata wasu in ba yawan gane ba.
To
To yanzu ga wata nan kuma, wani annabi ne ya fi shahara a wurin fassarar mafarki? Shi ma za a samu ruwan gora ga sunan kiran gora. Su ma daga Alhaji da masu helele shi ko.
fasara.
Daga cikin annabawa ne na ya fi shahara wajen fassarar mafarki. Waga ai kamar ma bonus ta.
Wanga na ko lalle.
To.
Annabi Yusuf.
To masha Allah, to ke nasara ko ke ci insha Allah. Sai ki turo muna wanda zai amsa miki ruwan ki na gora da ke samu insha Allah.
Yanzu suna turowa kafin mu tashi.
To masha Allah, na gode malam, Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin.
Nan abin ga.
RTV ba?
Eh.
Awo, insha Allah da ke turo shi za mu ɗauki lambar wayar ki sai a bashi abin ɗinki.
To ina aiko yaro.
To yayi.
Eh, na RTV ko?
Awo, insha Allah.
Wagga ta rima ɗin ga.
Awo.
To masha Allah, na gode, Allah shi biya ku, na gode ƙwarai wallahi.
To masha Allah. To masu kallo muna nan dai muna sauraren ku in za ku ci gaba Da to ga wani ya bugo shi ma. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, ina yini malam?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Da Aisha Abubakar daga Mabera.
To Malama Aisha Abubakar, tambaya gare ki ko za ki ba mu amsa tambayoyin mu ne?
Ina malam, na yi ta yin mafarki, sannan kuma mafarkin an ce fassara ce tana da abin ga. To duk na tura ba a fassara min, shi na nace bari in kira ni.
To faɗa mana mu ji kila tun daga mallam nan.
In mafarki na kai kuma in yi mafarkin duk abin da ni mafarki sai ya tabbata.
Eh. Eh.
Amma kafin sannan na yi mafarki uku.
Eh.
Mafarki guda ni yi shi cikin wani wuri mai faɗi haka kamar makarantar boko mai faɗi.
Eh.
Sannan kuma ina tare da malamina na makarantar Allah.
Eh.
To sai na ga sama, da na hangi sama sai na ga farin wata yana hasko ni.
Eh.
Sannan farin watan kuma yana da ni, kuma tsine ni ɗaya ka seti da ni, duk taron wurin bai seti da kowa. Sai na kama kashin gudu.
Sai ke.
Ina kashin gudu sai ɗai mutane sun kaka wai malamin ya kama kiran in tsaya in tsaya, ni ƙi tsayi.
Eh.
Ni sheƙa da gudu na ban makaranta.
Eh. Eh.
Sannan kuma mafarki na biyu shi kuma na yi mafarki lokacin ina fama da hepatitis.
Eh. Eh.
Ina ɗauke da cikin yaro.
Eh.
To wai ina ɗauke da ciki sai an ka ce ina da ciwon.
Eh.
Da ina da ciwon sai ni mafarkin gani wai an ka ce sai an yi min abin ga saboda ya fara taɓin kayan ciki na. Sai na yi wani test.
Eh.
To na ce ni yo test ɗin lokacin kai shi bai yi ba dai ina kwanci.
Mm. Eh.
Sai ni mafarki saboda in abin ya taso min ɗari na kaji. Da abin ya taso min sai abin gani mafarkin gashi wani wuri mai yalwa, sannan kuma ruwa na gudana ga caɓi haka.
Mm. Eh.
Mata biyu suna zaune suna labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Guda na faɗin irin soyayyar da ya kai mata.
Eh.
Sai ɗan ya ce don Allah wacce ta ka faɗin haka? Wai sai wani namiji ya biyo don hanya biyu ta. To namiji ya biyo hanya guda, ni ni biyo guda, sai ya taki in rigar wadda ka faɗin labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Da ya take ta sai ni ce ɓoye Allah, ga wani nan ya tasan miki haɓa riga har ta yi laka, don wurin lambu na akwai iska haka, yalwar iska da caɓi haka dai, wuri mai ni'ima.
Eh.
Sai ta ce ta iska nake, ka ji tsoron Allah ka bauta ma Allah shi kaɗai.
Eh.
Sai ɗaya na ce wacce ta yi magana ga?
Eh.
Sai an ka ce min na Aisha radiyallahu anha.
To.
To ana ce ma haka nan sai na falka, sai ɗari ya taso min don dama ciwon ɗari na kaji.
To. To.
Ina zuwa asibiti sai an ka ce na rabu da wannan ciwo, bani da shiya. Sannan kuma tun da lokacin nan duk ni mafarki sai ya tabbata.
To. To wannan cikin da aka gare ki, ke haihu na ko baki haihu ba?
Awo, na haifi yaron, yanzu haka yana nan Okasha a suna ne. To tun ga cikin nan ko diyar wai sai da na haifi wata ga ina ɗauke da cikin.
Eh.
To kwananta 23 ta rasu.
Eh.
Kuma ita ma da za ta rasuwa sai da an ka nuna min cikin kwana gashi an kawo gawa gidan ƙanen wan mijina.
Ah. Eh.
An ka ce a kai ta, an ka ce ba a kai ta sai ɗan sai baban wai sai mijina ya taho.
To. Eh.
Yana tahowa kwana 3 da yin magana nan sai gashi ta rasu. Ni ce ita take na an ka nuna min. Tun daga lokacin nan duk abin da ko gobara za a yi cikin shiya sai na gani, in tsawa za a yi, in ana hadari sai na gani, komi za a yi da na yi mafarki na falka sai ya tabbata.
Gaskiya na ko. To ga mallam nan.
To kina ji lokacin da ki mafalkin wancan watan, yana haska ki.
Eh.
Kina da ciki ga lokacin ko babu shi?
Akwai.
Awo, ina ɗauke da ciki kuma da ciwon na hepatitis ba, amma ina tashi daga haka nan iyaka sati guda na zo sai an ka ce babu ciwon.
Eh. Eh.
Ke ɗai kike da mijinki ko kuna da yawa?
A'a, ni ɗai nake kuma yara na abin ga uku maza uku mata, sai dai uku biyu, wai biyu mata sun rasu, maza ɗaya annan, uku mace guda.
Eh.
To babu damuwa. Na fahimta eh.
To. Sai ki saurari mallam.
Abinda mafarkinta ka nuna, tambaya dai ta farko da ta yi, tana so ta san wai in ta yi mafarki yana ta faruwa.
Mm. Eh.
To tana ganin mutane da yawa suna magana kan wannan, suna ganin ba matsala ba ne.
To.
Ƙwarorin mutane adda wannan.
Eh.
Eh, su adda wannan su ka yin mafarki Sai mafalkin ya faru, ba kowa ka samu wannan ba, kuma ko an ga wannan ba illa ba ne.
Mm.
Shi mafalkin wannan watan da ta ga yana hasko ta sosai, yana nuna cewa a cikin da take ɗauke da shi ne.
Mm. Eh. To.
Eh, shi ne ake nuna mata. In ma babu shi ya nuna za a samu.
To kuma har da wannan cinin da yayi
Eh, ai shi yana ishara ne zuwa gare ta kawai.
tana ta gudu.
Eh, duk wannan ba shi aka kula da shi ba, watan ne dai aka amfani da shi.
To. To.
Sai mafalkin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da ta ji ana magana shi da kuma Aisha, Allah shi yarda da ita.
Awo. Awo, da zaman su cikin wannan lambu mai caɓu caɓin ruwa.
Eh, madalla. Ai in shahidi ya ƙarfi ba kowane aka amfani da shi ba.
Eh. To, masha Allah.
Tun daga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ana magana kai ne lambun ba za a kula da shi ba, ba a koma kan shi.
Mm.
Abin da ake kula da shi shahidi a ƙawa wanda ya fi ƙarfi.
Eh. Eh.
Mafalki Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam duk musibar da kake cikin kai mafalki ne za ka fita.
Mm.
Domin Allah Madaukakin Sarki yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Mm.
To rahmatan lil alamin ya ƙumshi komi, ya ƙumshi kowane abu, duk abin da yake damun mutum idan ya kuranye rahama ne.
Mm.
To don haka sai malaman fassara mafalki suka ce mafalki Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam idan kana cikin rashin lafiya kai mafalkin shi za ka jin dama.
Mm. Mm.
Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai masana adab wanda ya rubuta Makasura ta Ibn Durayd, shi ma ya zauna da wata muguwar rashin lafiya amma
Mm. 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 Don Allah ɗan saurara in mallam na bayani don saboda kada mu ɗauka kaga mun ƙi ɗaukar wayarka. Ka ɗan saurara sai mallam ya ɗan ƙare sai ka ci gaba. Eh.
to shi ma ya fuskanci wata matsala sosai, rashin lafiya wadda ta kasa a samu maganinta.
Eh. Mm.
Amma kuma sai ya bi ta gehen tawassuli da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ya ji dama ya warke wannan.
Mm.
Don haka ya nuna ita wannan ana nuna mata za ta jin dama ciwon ne.
A to kamar ma kila ta fassara tun ta ce ta ko da an ka zo an ka diba aka ce ai ta warke.
Amma ta gani ta warke. To Aisha da ta yi mafalki ita ko ya nuna cewa za ta samu soyayya ga mijinta ƙwarai. Za ta samu soyayya ga mijinta mai kyau na duka gaba ɗaya.
Mm. Mafarkin dai mai kyau nata. Mm. Wannan kuma zaman da take duk ta yi mafarki shi faru kuma shi ma ba matsala.
Ai wannan kar ta damu da wannan, wasu ba kowa haka nan ba.
To kamar kila in tana jin tsoro kamar akwai hanyar da za ta bi kila ta ɗan wata addu'a ko wani abu.
A'a.